Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 46. Akwatina na kaya na je buɗe samo min rigar da zan canza da hularta. Sannan ya aje ta a gefe ya fita. Wutacen ya kashe ko ina sannan ya rufe ƙofar entrance ɗin. Ya dawo ɗakin ina da yadda ya bar ni kashe wutar ɗaki ya kunna mai rangwamen haske wato dum light. Sannan ya hauro gadon ban san ma na zabura na tashi zaune ba. Dole ya saki dariya ya ce, "Au, na zata ma kin yi bacci." Girgiza kai nake kamar ƙadangarwa ya daina dariya ya ce, "Tashi ki canza rigarki, wannan ta miki nauyi cutie." Murya ta na rawa na ce, "Akwai sanyi, ka bar da rigata ni dai." Ya sha murya ce, "Ban san gardama, wai dole na zaman miki ne ko me?" Hawaye sharar suka silalo na ƙasa da kaina, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Ya matso jikina yana sa ni jikinsa, bayana yake shafawa a hankali yana cewa, "Me ne kuma na kuka cutie, wani abin da miki ne? Ni ne fa, ko kina tunanin zan cuce ki ne?" Girgiza kai nake yi ya ce, "To kukan me yake, duk wanda kika bai isa ba? Don Allah ki daina, in kina haka duk tsanar kaina nake yi. Riga ce ne baki so ko?" Da girgiza kaina na ce, "A'a, zan saka." Yana shinshina fuska ta cikin wani irin salo da son ɗauki hankali ya ce can ƙasa, "Cutie, ki yarda da ni kin ji ko? Wallahi ba zan cutar da ke ba. Abin da na sani dai shine in kika hana ni raɓar ki ni zan cutu." Sosai zuciyata take halba, muryata na rawa na ce, "Uhum." Yadda yake shinshina ta yana wani jan iska ya sa na ji nan da nan jikina ya fara canza duk da tsabar tsoron da ke tattare da ni. Hannuwana na zagaye da bayansa na damƙe rigarsa. Wuya na yake shafawa yana min wani irin abu kamar tafiyar tsutsa. Sai motsa motsa nake ina sake shige masa. Bakinsa ya saka ga kunne na sai da na ji kamar zan shiƙa saboda kiss ɗin da ya min a kunne na can ciki ciki ya magana kamar mai raɗa. "Cutie, baki iya ashe rigar nan ban taya ki?" Ni ban ma san na ɗaga masa kai ba, ashe eh na ce mashi. Sai na ji ya tattaro ta daga ƙasa har zuwa sama, jikina sai tsuma yake yi. Na riƙe ta gam na kasa bari ya cire ta gabaki ɗaya. Muryarsa ta fara canzawa ya ce, "Please, don Allah karki bani wuya cutie na. Ni ne fa, me yasa ba za ki yarda da ni ba?" Ina shishiƙa kamar zan yi kuka na ce, "Ni na tsaro nake ji, don Allah kar ka ji min rauni, wallahi ba zan iya ba." Ga tausayinta da ya kama shi ga kuma tsananin buƙatar ta. In ce zai ƙyale ta a daren yau ba zai iya rintsawa ba, kuma ko bai yi ba yau ba dole sai dai wata rana sai yayi so gwara ma kawai a wuce wurin. A hankali cikin lallashi ya ce da ita, "Tunda baki yarda da ni ba shikenan cutie na." Ya fara ƙoƙarin janyewa, nan da nan na ji kuma ya bani tausayi. Faɗan siya Didi ya da mani, jikina yana rawa ne saurin riƙe sa ina kirma muryata na ce, "A'a, kai haƙuri don Allah, wallahi na yarda da kai, kawai dai ni dai tsoro nake ji." Ya ce, Na fa ce ba zan wahalar da ke ba cutie na." Ina haki kamar na yi tsere na saki rigar shi kuma ya ida sa cire min ita. Ji ne ya ce, "Wayyo Allah na, masha Allah, masha Allah, tabarakallah, Allah na gode maka." Duk yana shafa jikina yake wannan sambata saboda ji da duk inda ya taɓa sulɓi sulub. Nan da na fara rikicewa, ko ma na ce muka fara rikicewa. Tuni ya mance sunan shi ko kiransa ne baya amsa min. Ni ma kuma rikicewar ta saka nake kiransa. Idan ka je da nake cewa yaya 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 zaka ɗauka ɓacewa yi nake neman sa. Ai rigar bacci ma bata samu ajin sawa ba. Tuni an yi wurgi da ita can gefe gefe guda. Ban san ina tsoron na ya tafi ba, a raina har cewa nake wannan daɗin ne na Bula ke kira da wahala. Ni ban ga haka ba, amma da wasa yayi zafi sai ƙwaƙwalwata ta fara rikicewa. Kan ankare ya fita a hayyacinsa, ruwan hawaye kawai suke sauka daga fuskarsa. Hakika yaya mai adalci ne, duk yadda ya ruɗe jikinsa yake rawa bai hana ya bi da lalama ba. Komai cikin sanyi da tausayawa yake min, sai da tabbatar da zan iya ɗaukar sa. Sannan na ji ya fara karanto addu'a, yana yi tana kubcewa, da ƙyar ya haɗa ta wuri guda. Zuwa lokacin da san babu ta inda zan iya tsere ma maganar Nabla, domin ko ita ce ta faɗo min a raina da ta ce da ni, "In har kika saki jikinki baki ƙoƙarin hana shi ba, ina mai tabbatar miki wahalar da na sha ba za ki sha ta ba." Sai na aro juriya da jarumta da haƙuri na saka, amma duk da haka ban san na saka wata irin ƙara ba. Wadda ta daidai da fashewa da kukan shi tunda ya samu hanya shi kenan kuma ya manta da kowace ce ne. Haka ne ta rusa kuka, shi ma yana daida nashi. Ni kaina na san na yi juriya saboda lamarin ba na wasa ba ne ba. Na ji maza iyakar ji mako ya bai saurara min ba sai da ya ji ina niyyar sume masa. Ya fi awa 2 kaina aiji na gabaki ɗaya masassaran mata da min sabuwa yana sauka na shiga kirma na dunkule ina kuka na cikin bargo. Sai so yake ja da jikinsa na ture sa, gashi daga ni har shi jikinmu ba sauran ƙarfi. Dole na haƙura ya jawo ni yana rungume yana kisan ɗin goshi na. Sai nishi yake yi ya kasa furta da da kalma guda ɗaya. Wani makirin baccin wahala ne ya ɗauke ni, ba dan ina jin daɗin sa ba. Haka nan nake yin saboda ina da ƙara'in baccin. Daga ni har shi zazzaɓi ne ya rufe mu cikin daren, shi yasa muka maƙalƙale juna saboda mu samu sauƙi zuwa sadda asuba za ta yi. Jikinsa ya yi sauƙi, ni ce ne kamar sake tunzuro shi ma ake yi.
Fuskata duk hawaye sun bushe a jiki. Kan kunne na aka kiran sallar farko da na biyu har zuwa sanda aka sallame sallar. Sannan na ji ya fara motsi, alamun zai farka. Har zan rufe ido na ina sake jan bargo ina rufe jikina. Tashi ya zaune yana dafe kashi da ke sarawa. Makunnin da ke gefen sa na kwan ɗakin ya lalubo kunna yana sauke idonsa akan fuskarta. Nan da nan drama su ta jiya ta soma dawo mashi, bai san murmushi ya kubce masa ba. Wani irin nishaɗi marar adadi ya je yana shawagi da shi, duk da rashin ƙarfin jikin da kuzari da bai da shi. Matsowa ya sosai kusa da ni, na sake rantsa ido na saboda ba na son kallon idanunsa ko musƙala zarrata. Ga kunne na ji ya min raɗa ce cewa, "Cutie na, na fa san idanunki biyu." Sauran jan bargon na rufe har fuska ta, har yar dariya ya sannan ya sake cewa, "Shine kina ji ana sallama ba za ki tashe ni ba ko? Shine kina ji ana sallah ba za ki tashe ni ba ko?" Banza na sake mishi saboda haushinsa nake ji sosai. Ni kaɗai na san kalar azabar da raɗaɗin da ƙasa na yake min. Ko matsa ƙafata ba na sanyi don sun kumbura, ƙafafun ciwo suke min. Ƙoƙarin janye bargon yake yi ala dole sai ya ga fuskata, aiko kamar jira nake na saka mishi kuka bil haƙƙi da gaskiya. Duk wani ciwo da nake ji na fiddo shi ta cikin kukan, har sheƙa nake da jan numfashi. Aiko gigi ce ruɗe ce, "Inna lillahi cutie, don girman Allah ki haƙuri, ba zan saki ba. Shikenan, na daina miki magana. Ita ce dai baki so ko?" Ne banza da shi haka yayi ta begging ɗina da ƙyar shiru saboda na ji zuciyata ta ɗan yi sanyi ba laifi. Saɓanin da nake jin ta ta ƙuntata. Sauka ya jiki a mace, shiga toilet ya kunna heater, sannan da cikin ɗakin. Kayansu da aka yi watsi da su jiya tsakar ɗaki yake tattara, bai san sadda murmushi ya subuce masa ba, har wani miyo yake ji yana haɗiyewa. Wallahi bai taɓa jin abin da ya kai wannan lamarin daɗi ba. Shi in ma aka ce ya sume ba zai musu ba saboda abin garɗinsa ya kai mutum ya mutuwar wucin gadi. Bai san ma yana wannan kukan ba jiya, kawai yana yi saboda abin ya rikirkita shi over. Ina son samu ne a ce yanzu ma ko ran guda ne ya sake, amma bai ga fuska ba don da alama zai sha lallashi. Tsakar ɗakin ya gama kitsa ya koma toilet ɗin ya tara mata ruwa mai zafi. Ya dai zama, sannan shi kuma ya kunna shi ya yi wanka da ita. Kana ya tsaftace jikinsa ya ɗauro towel ya fito. Dunkulewa da waje guda hawa yake ta sulaluwa saboda azabar da nake ji. Alamun fitowar sai sa ni saurin rufe kaina a cikin bargo. Murmushi suke na isowa gefen kaina. A hankali cikin laluma ya riƙe bargon ya ce, "Cutie, please kar mu haka da ke, ba abin da zan miki. Taimaka miki kawai zan yi, ki wankan ki gyara jikinki, kin ji ko?" Kuka na saka ina cewa, "Ni ka ƙyale, dama can baka ƙaunata, kullum kana cewa ba za ka cutar da ni ba. Wannan shine alƙawarin da kai mun?" Sassauta murya ya ce, "Wallahi tallahi cutie, ban cutar da ke ba. Wannan abin da kika ji haka kowace mace budurwa take ji idan ta kasance da mijinta a farko. Dole ne dama sai kin samu kanki a wannan yanayi saboda rashin sabo. Ki haƙuri na taimaka miki. Kin ji ko? My love ɗina, insha Allah ba zan sake maimaitawa ba." Ina ji gunjin kuka na ture hannunsa ina cewa, "Haka kai ta cewa a farko, amma ka karya alƙawari, ba ruwana da kai daga yau." Dariya yake cinsa amma ya daure bai ba, dan ya sake yayi ya shiga uku yau. Sai ya ce, "Na yadda ki min da hukuncin da kike so, amma ki bari na gama shirya ki tukunna ko?" Na ce, "Ban so." Ganin da gaske ba zan yadda ba ya taɓa ni ba, sai ya koma serious ya tamke fuska yana janye bargon daga fuskata da ƙarfi. Bai saurare ni ba, kawai yayi sama da ni duk da nauyi na. Haka ya nufi toilet ɗin da ni. Ina kuka muna shiga ya tsunduma ni a cikin ruwan zafin nan. Ba shiri na fasa ƙara. Ina tashi sake maida ni kokawa muka yi kuka riri har da majina haka nake. Bai kula ni ba duk da dukan da nake kai masa. Ya sa min ƙarfin sa ya zaunar da ni, dole na san da minti 5 da zamana na ji ruwan yana dan min daɗi. Ni lif a cikin sa ina jin wani bacci bacci. Ya kora ruwan ya sake tara wani. Haka ya min har sau huɗu sannan ya ce, "Za ki iya wanka ko na miki?" Ba tare da na kalle sa ba ina ta kare ƙirji na can ƙasan muryata da ta tashe na ce, "Zan yi." To sai da ya jiran mashi ya kasa tafiya ya ce da sanyin murya, "Kin tabbata za ki iya?" Na gyaɗa kaina sai sake ajiyar zuciya ce, "Cutie, please kalle ni." Na ƙasa da kaina na ƙi cewa komai sai ya tashi ya ce, "Zan jira ki fito." Ya fice yana jan ƙofar. Wata nan ya ajiyar zuciya na sauke. Da sake shigewa cikin ruwa ina buɗe ƙafafuna yadda zai shige ni sosai. Tun na ji har na fara samun sassauci a raina na ce, "Lallai aure yaƙin mata." Sai da na sake canza wani ruwa don ya wuce wannan da ƙyan na haƙuri ne wanka. Sannan bayan na gama wankan sabulu ne wankan tsarki, duk kunya ta cika ni. Wai yau ne ce na kwanta da wani har nake wankan janaba, lamarin da ke jefa cikin jin nauyi da kunya. Ta yaya ma zan yi haɗa ido da shi ma wai? Brush ne na gama na duba babu towel ɗin cikin bayan, na rasa yadda zan yi, da ban shigo da komai ba ni kaɗai na ya sungumo ni ya kare shi kuma yana can ya shirya yayi sallah. Gadon ya gyara ya cire zanin ya saka wani ya fita da shi ya je ya saka shi a cikin washing machine ya dawo ɗakin. Ƙananan kaya ya sanya ya feshe jikinsa da turaruka ya taje gashin kanshi da na fuskar shi. Wani irin kyalle yake yana fitar da annuri, tsabar angwanci ya bayyana akan fuskar shi. Godiya ya ma Allah da ni'imar da ya masa. Yanzu ba abin da yake nema.
Ya rasa sai asalinsa, shi ma kuma nan ba da jima ba komai zai zama labari. Idan ya tuna rayuwarsa ta baya, sai dai ya godiya ga Allah ta da yi wa Abu addu'a, don shi ne silar komi gare sa. Gashi ya bashi yarsa mafi soyuwa a gare sa, wadda duk wani lafiyayyen namiji zai sha'awar kasancewa da ita. Hakika ni'imar da ya samu daga wurinta baki ba zai iya fassara ba, sai ya ji kamar an buɗe zuciyarsa an sake ninka ƙaunarta da tsananin soyayyarta a ciki. Doki ɗin da ya ji tana yi ne daga baya ya katse tunaninsa, ya isa wurin ya ce, "Ya dai baby na, kin gama?" Can ciki ciki na ce da shi, "In ka bani towel." Murmushi yake yana shafa kanshi cikin nishaɗi ya ce, "Ayya my love, ki fito haka mana, ni fa mijinki ne." Da kuka na shagwaba na ce, "Wallahi ba zan fito a haka ba, sai dai ta zama a nan." Dariya ya sannan ya je buɗe akwatinta ya fito sabo dan ya dawo ya ce, "Buɗe da baki to." Da hankali na buɗe ƙofar, na zuro hannu zan ansa, sai dai na ji ya finciko ni ga baki ɗaya na fito. Ƙara na sake ina shigewa jikinsa, dariya ya ta yi sannan saka min towel ɗin. Ya naɗe ni a cikin rungume ni jikinsa yana ajiyar zuciya. "Sorry cutie." Lamo na ƙi magana, ya ja ni a hankali, ganin ina ɗan ɗingisa ƙafata bakin gado ya zaunar da ni a hankali, sannan ya ɗauko ƙaramin towel yana tsane min jikina. Sai kallon na yake yi yana son mu haɗa ido, na ƙiya. Murmushi ya kasa barin fuskar shi. Ya gama sannan ya ce, "Babu dryer cikin kayan da kika zo da su? Yanzu ya za a yi da gashin naki?" Baki na kawai nake turowa ina matsa yatsuna, duk ji nake yi a mugun takura nake. Dariya yake ƙasa ƙasa, bai san lokaci bai san kule ne yake yi ba yana yin ta ba. Yace, "Zaki bar kan buɗe ya sha iska ko?" Da daga kai kawai ya je ɗauko mai ya zo ya zauna ya shafa min. Yana yadda yake shafa man dole, yanayin da yake shafa man dole ne mutum ya ji wani iri. Ba shiri na kalle sa, idan sa kyar a kaina, na narke fuska ne kwalkwal da ido na zan fara hawaye. Shi ma sai ya narke din yana cewa, "To menene kuma?" Kwalla ta cika ido na ce, "Ka daina min please." Yace, "Me nake miki cutie? Mai fa kawai nake shafa miki." "To ai da gayya kake yi min abin ko?" Yace, "To na daina yi min murmushi." Da daddage dalla mishi harara, ai kuwa yasa dariya kan dole ban shirya ba har na saki murmushi. Yace, "Yes, that is why I love." Ne ƙasa da kaina sai hira yake min, na kasa bashi amsa, sai dai ne murmushi kawai. Ko bai fasa min hirar ba har ya gama shafa min man. Ya fito min kayan sawa, riga da skirt ne, na ce mai da su, doguwar riga nake so. Ya mai da ya fito doguwar riga ina mai sai ajiye yana satar kallo na, da kau da kaina ina turo baki na. Ya ce, "Ga kayan ki da ki sa ko in saka miki?" Na harare shi na dariya ce, "Ya haƙuri ƴan mata, na bari ki saka kayan ki ki sallah, ina dawowa." Ya fita na biyu bayan shi da kallo ina lumshe idona, da ƙyar na tashi ina yamutsa fuskata, na saka pant ɗin da bra, sannan na zura doguwar riga. Na saka turaruka a zaune ne sallah don ban iya dukawa da kuma tashi. Ina sallamewa ya shigo da cup a hannunsa da plate. Murmushi ya mai yana zama ƙasa kusa da ni ya ce, "Cire a bayar ki sha ci ko ga naman ki na jiya na ɗan baki sai ki ci ba." Na turo baki na ya matsa fuska ta ya ce, "Gara ki ci kin san kin ci, gara ki ci ki san kin ci, don wayan ki bai amfana miki da komai." Kaina na san na saka a cikin gwiwa, shi kuma ya hau dariya. Na ce, "Wallahi zan gaya wa mami kana jana." Na faɗa da kuka kuka. Ya ce yana dariya, "Ayya yar gidan mami, tuba nake, kata an sheki in shiga uku." Wasan dariya ta kubce mani ba yadda yayi magana dole kai dariya. Ya ce, "Alhamdulillah cutie na ta wuce, ba za ta sake fushi da prince ɗinta ba ko?" Na murguɗa baki ina hararar shi. Cup ɗin ya kawo baki na ya ce, "In dai zaki sha ban jin komai, kuma me zaki yi?" Da kanshi ta bani hannun sha rabi, sannan na ci naman sosai don da yunwa na tashi. Magunguna na sha sannan na je na kwanta. Yana dawowa kayan ya fitar da su ya dawo. Lokacin da na shige cikin bargo na ƙurin ne, shi ma ya shigo yana ja na jikin shi. Cikin soyayya ya haɗe fuskokin mu duka mu muka sauke ajiyar zuciya mai sanyi, numfashin mu yana haɗuwa da juna. Sai na tsiga jikina tana tashi. Sake shigewa na jikin sa, muryarsa can ciki ya ce, "Aisha na, Allah ya miki albarka. Allah ya dawo mana da farin ciki da ke. Hakika na samu kaina cikin wani iri yanayi wanda bakina ba zan iya fasaltawa ba. Kin biya ni Aisha, tabbas na samu nutsuwa da ke, kuma bana da na sanin aure na da ke. Zan dawwama ina saka ma Abu albarka. Ina yi masa fatan samun rahama. Ina son ki Aisha, ina ƙaunar ki, kuma zan dawwama a cikin soyayyar ki. Ina fata zaki bani haɗin kai mu gina rayuwar mu cikin ƙauna da soyayya, yadda mutane da dama za su yi alfahari da mu. Na gode miki Aisha, na gode da mama da mami, na gode ma mami, na gode ma Yadidi. Sun taka muhimmiyar rawa a cikin zamantakewa ta da ke. Ina son ki min wani alƙawari guda please." Tun da ya fara magana ne shiru nake sauraron yadda yake magana, kaɗai zai nuna maka zallar farin cikin da yake ciki. Gashi ya matse ni jikinsa yana ta sauke ajiyar zuciya kamar za a ƙwace masa ne. Kaina kawai yake shafa yana goga min hancinsa. Numfashi na kawai nake fitarwa saboda yadda duk na takure a jikinsa. Gashi yana ƙoƙarin canza mana yanayin da muke ciki Na kasa cewa komai, ina sauke numfashi wanda hakan ke tabbatar masa da abin da yake min yana shiga ta. Murya a shaƙe ce, "Ba za ki ba alƙawari ba, cutie?" Kamar zan saka kuka na ce da 'yar muryata, "To ka daina min abin da kake yi don Allah." Murmushi ya ce, "Cutie, fatar ki ce bana gajiya da shafar ta. Kar ki so ki je da jikina yake faman tsuma." Noke kaina na ina jin kunyar abin da yake faɗa. Ya sake cewa, "Ba za ki ce komai ba?" Na faɗa tare da kama lips ɗina yana tsotsa cikin wani sassanyen yanayi da ya jefa ni a cikin shauƙi. Ƙasar raina tsoro ne sosai saboda ganin nake zai ƙara abin da ya jiya. A kunne na ya raɗa min cewa, "Kar ki tsorata cutie na, ba zan sake miki abin da na miki jiya ba har sai kin warke, kin ji ko?" Na ɗaga mishi kaina ya ce, yana sake cusa hannunsa ta zip ɗina yana shafa bayana, "Ki ce wani abu please, ki ma alƙawarin zama mai daɗi da ni don Allah." Ba arziki na ce, "Insha Allah ba za ka same ni da yi maka ba daidai ba, sai dai cikin kuskure." Dariya ya saka yana sake matse ne ce, "Oya, gaya min, kina so na? Wani irin farin ciki kike ciki da kika same ni?" Cikin shagwaɓa na ce, "To ban da lafiya ba, to ba ban da lafiya ba." Murmushi ya ce, "Ayya my love, ke ce kika rikita ni jiya, shi ya sanya na kasa ƙyale ki." Sai na masa kukan shagwaɓa ina dukan ƙirjinsa, wani irin farin ciki mara misaltuwa yake jin kanshi a ciki. Sai ya biye mata kan ce me mun haukata ganin duk da ban da ƙarfi da kuzari haka ne ta dukansa da fillo har sai da na gaji. Dariya kawai yake har ya riƙe ciki, ban taɓa ganin sa irin yanayin bai na dariya haka ba. Sai na shagala da kallon sa haka muka lalace. Ƙarshe ban san bacci ya awon gaba da ni ba. Ya gyara min kwanciya, rufe mu da bargo. To mu ne ba mu tashi ba sai 11, shi ya fara tashi saboda yunwa. Wanka ya ƙara yana shirya, cikin shirya ne ya ji ƙarar doorbell. Shafshaf ya gama ya je buɗe ƙofar falon. Zainab ce da kayan breakfast cikin kwando. Da fara'a suka gaisa ta ce, "Yaya, ina antina nan?" Ya ce, "Tana bacci Zainabu, ko in taso miki ita?" Dariya ta ce, "A'a, zan sake dawowa ne, kar ka tada ta." Ya ce, "Halan angon ki ne ya kawo ki?" Wayar fuskar ta cikin tafin hannunta tana dariya ta ce, "Wallahi babu ce fa ta ce ya kawo ni." Yana yar dariya ce, "A'a Zainabu, ke dai." Tana dariya ta ce, "Allah ko yaya, ba ni na ce ba." Ya ce, "Shi ke daga wannan ku ƙara mai." Ya bata kuɗi da ƙyar ta asa sannan ta juya saboda angon ta bani yana jiranta. Jira kayan yi a saman dining sannan da ɗakin daidai ni ma na fito wankan kenan. Ina ganin sa ne sauri zan koma yayi azabar cafke ne ce, "Ina zaki?" Sai noƙe noƙe nake yi, ya jawo ni yana riƙe da ƙugu na ya ce, "Ki ce ina da sauran aiki ashe jiya ban gama ba da wannan kunyar ba." Kamar zan rushe da kuka na ce, "Don Allah ka daina, wallahi ji nake kamar zan nutse." Dariya ya mai na jan bakin yana jara bakin gado. Anan muka shiri ce da ƙyar bar na shirya. Sai jikina da sauƙi sosai, ina iya tafiya ba kamar ɗazun ba. Falon muka fito, sai lokacin na ga yadda aka tsantsara min falon har ban san baki na ya kubce ba na ce, "Wow!" Yana riƙe da hannu ya ce, "Ko da zaga da ke kiga gidan naki." Ina shagwaɓe fuska na ce, "Ina so in gani." A nan rigarsa na ga ya naɗe, zaro ido ne zan magana kawai na ga ya saɓe ni. Ido na waje na ce, "Inna lillahi, don Allah ka aje ni, zan iya tafiya." Bakinsa na ji kawai ya tafke na ya sakar min wani zazzafan kiss. Dole na shiru na turo baki na ce, "Duk sanda kika turo shi ni kuma ba zan gaji da kissing ɗinsa ba." Sai ya ɗora kaina ga ƙirjinsa haka muka je ɗakinsa. A nan na ga ruwan kyawu, komai fari ne fat, ga wani munafikin ƙamshi. Ai ban san na ware ba, na hau santin ɗakin ba. Haka ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Da za mu fito kuma ya ce na zo na hau ya goya ni. Ido na waje na ce, "Ina fa da nauyi." Wani makirin kallo yake jifa da shi, na saka dariya ya ce, "Ko ki zo ki hau ko ni ki goya ni." Ai saboda dariya har dukewa nake. Ganin daga sai yake sa na ce dole na naɗe rigata na hau kamar kawai ya ɗauki kara haka ya ji haka na ji ya goya ni. Ina bayan shi muka ringa zagaye gidan. Ɗakuna huɗu ne sai falo biyu, can ɓangaren sa kuma akwai one bedroom, falo guda, kicin biyu ne a gidan. Akwai lambu da swimming pool, sai parking space da motoci guda uku. Akwai wata sabuwar Range Rover farasol, ya ce ta wuce. Ranar da zan fara fita yawo ita zan shiga. Ba zan iya misalta yadda nake ji a raina ba. Wannan rana ta shiga cikin tarihi a rayuwata. Ba zan iya mancewa da ita ba. Ba mu karya ba sai ɗaya muna cikin ci aka kira shi. Gani ne yayi sauran ajiye cup ɗinsa yana picking. Tsira masa ido ne na ji ya ce, "Yallaɓai, ina wuni?" "A'a, ba nan ba ne ba, ka sake duba address ɗin da na turo maka. Gida mai baƙin gate ne, akwai shago a ƙofar gida." "Yawwa, eh, nan ka ba mai gadin wayar." "Yawwa sai da ka buɗe masa ya shigo da motarsa, baƙona ne." "To shikenan." Na soke wayar, jikinsa na rawa da damuwa na ce, "Yaya, menene?" Tashi ya kasa zama sai je ka dawo ki, hankalinsa ya tashi. Na sako ina kama hannunsa na ce, "Yaya, menene don Allah?" Idan har sun kaɗa ya ce cikin muryar damuwa, "Cutie, mutumin nan da ya zo, ban san me zai faru ba, gaba na faɗuwa yake. Ban san da me zai zo ba, ko mahaifiyata na raye ko ta rasu ban sani ba, tsoro nake ji." Cikin tsananin tausayin sa na kamo hannunsa muka dawo falon da zama, na zauna gefen cikin sanyin murya na ce, Babu abin da zai faru mara kyau yaya, ka kwantar da hankalinka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.